Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan da fatan kuna raya, alheri kai muku. Mun ga wani bidiyo da ya hito bisa réseaux sociaux yana yawo tun jiya, wai cewa an nemi a yi juyin mulki a Guinea Bissau a ƙasar Umar Embalo. Menene gaskiya wannan abu? Niger kuma, zancen cewa ka mutunta kanka a mutunta. Wahalar da mutanenmu suke yi don samun visa ga ƙasashen Turawa ake wahaltar da su. Niger ita ma yanzu ta fara wahaltar da mutanen ƙasashen Turawa wurin samun visa Niger. Sannan kuma Burkina Faso. Bayan mun gani Burkina Faso sosai ta ja kunna Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu ta dawo Burkina Faso tana garman murya. Da farko dai, zancen juyin mulki da muka gani wannan bidiyon da kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasan Guinea Bissau yana magana, gashi nan har ya kama kanshi, kamar mutane suna zancen wa an yi harbi ne a cikin wurin taron da yake. To gaskiya abun ba juyin mulki ba ne. Sabon firaministan Guinea Bissau shine ya faɗi a cikin taron da hukumar Guinea Bissau tana yi. A kuma wannan maganan, lokacin shi shugaban ƙasa yana tsaye, faɗuwan ta firaministan shi faɗuwa shi aka ce mai haɗari, shine abun da ya tada ma duka mutane da suke cikin wannan wurin hankali, har shi kanshi shugaban ƙasan ya kama kanshi nan ya ruga da gudu kusan prime minister. Nan da nan aka ɗauki prime minister aka kai shi likita a cikin capital king Guinea Bissau. Sannan kuma yanzu magana da muke, prime minister an ɗauke shi an kai shi Senegal a garin Dakar, dan nan ne ake kula da lafiyan shi. Sai zancen kuma diplomasiya mai ƙarfi da yanzu Niger alhamdulillah ta fara. Mu duka mu 'yan Nijar mun san da cewa samun vizan ƙasashen Turawa ko ƙasashen Amurka, yawancin ma vizan ƙasashe manya na waje wanda ba Afirka ba, yana da matuƙar wahala, kuma su Turawan su maida shi kasuwanci. To bayani da ya hito daga ofishin ministan harkokin waje mai martaba Bakari Ya'u Sangare, ya ce bayan da cewa an lura akwai ƙasashen Turai, Europe kenan, wanda suke wahaltar da ba 'yan Niger visa a cikin Niamey, a ambassador su daban-daban ta cikin Niamey, kuma duk da cewa minista daga ofishin shi sun aika ma wa'annan ambasadorin na cewa su sassauƙa ma samun 'yan Niger visa idan sun cika sharuɗai, amma wa'annan ambasadorin ba su ba da amsa ba. Shine sai Niger ita ma ta ɗauki mataki mai tsanani. Yawancin abin da yake faruwa ga 'yan Niger a cikin Niamey, dan ana hana musu visa, sai sun shiga wasu ƙasashe daban don su samu visa a can ƙasashen. Misali, ƙasar Italy ko ƙasar Germany. Idan ɗan Niger ya aje neman vizan shi a cikin Niamey, yana wahalan samu, dole sai ya hita a ambasin Germany ko Italy wanda take ko Benin ko Cote d'Ivoire ko kuma wasu ƙasashe makwabta, can ne zai samu. To Niger ita ma yanzu sai ta yi ma wa'annan ƙasashen haka. Ƙasashe kusan guda shida su ma Niger ta hana ambassade mu da take ƙasashen su ba da visa. Ta ce a cikin duka Europe, ambassade kin Niger a Swiss, Geneva, a Ankara, Turkey da kuma a Russia, wayannan ambassade kin uku su kaɗai ne suke da haƙƙin su riƙa ba Turawan ƙasashe guda shiddan nan visa. Ƙasashe guda shiddan nan su ne ƙasar Italy, Pays-Bas, Holland kenan, Alman, Belgique da duka UK, Ingila kenan, United Kingdom, Royaume Uni, sannan kuma har da Ireland a cikinsu. Ambassade mu ta Niger da take Bruxelles ita kaɗai za ta iya ba da kuma visa ga mutane wanda suke riƙe da passport diplomat. Wannan abu ne na samun incin kai, na samun cewa idan kai ma an mare ka, kai ma ka yi mari. Idan suna kumtata ma 'yan ƙasanmu samun visa, mu ma mu kumtata ma 'yan ƙasan su samun visa. Ku tuna yanzu a ce wai ɗan Germany ko ɗan Italy ko kuma ɗan Holland ko kuma ɗan UK, akwai mu da ambassador a ƙasar shi, amma ba zai samu visa ba, dole sai ya tashi ya tayi har Geneva, ko kuma dole sai ya tashi ya tayi Turkey, ko kuma dole sai ya tashi ya tayi Russia. Wannan risala ce mai ƙarfi da muke jinjina ma hukumar mu, da muke jinjina ma minista namu na harkokin waje Bakari Ya'u Sangare, da fatan har ma ƙasar Amurka wanda a yanzu maganan da muke basu ba 'yan Niger visa, da fatan su ma su ne a bisa layi masu zuwa, da ya zamanto diplomasin mu haka ne take mai ƙarfi kamar yadda Mali da Burkina suke, daga an taɓa su, su ma mai da suke da mari, ba haƙuri suke ba. Burkina Faso kuma da muka gani kwanakin baya sun kori babban ma'aikaciyar Majalisar Ɗinkin Duniya bayan ta hido wani rahoto na ƙarya bisa harkan tsaro da kula da yara. Yanzu sai muka gani Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara ƙaramin murya. Nan da nan sai suka sa wani mutum daban wanda zai ɗauki riƙon ƙwaryan lokacin waccan macen da ta yi kenan, ya kama wurinta. Sannan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta aiko babban tawaga ga Burkina Faso. Sun zo sun zamna da ministan harkokin wajen Burkina Faso. Cikin bayani shi kanshi da ya bayan reunion da shi ministan harkokin wajen Burkina Faso Da wannan jagoran tawagan ta Majalisar Duniya da suka zo, suka ce sun zo ne don a yi magana yanzu cikin mutunci, don a yi magana cikin sasantawa, don a yi magana cikin abun da zai kawo ma Burkina Faso amfani, don a yi magana cikin abun da takarda da kundin tafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya saya. Ku diba dan Allah ƙara mutunci da yake zo ma ƙasashenmu na AES. Ba wani abu ake ba, kawai abu ɗaya ne, ƙasashen nan namu sun ce yanzu mutuncin kanmu muke. Ba mu taɓa gani ba, ni dai ban gani a rayuwana ba, ƙasashenmu na Afirka, musamman ma Afirka tamu ta yamman nan, wanda ake girmama mu a harkan diplomasi ko kuma harkan tsaro ko kuma harkan mu'amala na kasuwanci, da wasu ƙasashe suke considérer mu, suke girmama mu. Kullum in sun zo za su ce ko sun kawo mana tallafi, ko kuma za su ce kawai abin da suke so shine ake. Wani bin magana ma har ta raini mai jin ciwo. Amma yanzu canjin nan da muke gani a ƙasashen AES, sai dai mu ce alhamdulillah, masha Allah, kuma Allah ya sa a ɗore a haka. A haka har muka ga canjin yanayin magana. Da Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ƙasashen Turawa wanda suke zuwa suna magana da girman kai da sauransu, yanzu sai muka ga su ne suke magana da ƴar ƙaramar murya, amma kuma shugabanninmu ko mu ce ministrorinmu su ne kullum suke magana da alfahari, kuma wannan kimanta ƙasa ne. Insha Allah bayan wani lokaci zan mu gani da cewa a duka duniya ƙasashenmu, duk inda ka tayi da fasfor kinka ko kuma duk inda ka tayi ka faɗi ƙasanka, ka ce ɗan Niger ko Mali ko Burkina Faso, wallahi za a riƙa girmama ka bi iznillah. Mun dawo kuma labarinmu na cikin gida, mun gani ƙarfafa tsaro da muka gani na cewa amma daga ministère kinmu ta intérieur, ministère na tsaron cikin gida kenan, kayayyaki da aka kawo ma police da gendarme da garde nationale na ƙara ƙarfin tsaro. Wannan abubuwa ne wanda suke buƙata duka nan da nan, wanda wasu abubuwa na gyaran mota, wasu abubuwa na kayayyakin sojawa, wanda duka ana buƙata cikin aiki. Abun alfahari a nan shine na cewa an kashe fiye da miliyar 1 na sefa da aka siyo wa'innan kayayyakin, shine kuma daga cikin asusun ƙasa, daga kuɗin ƙasa ne, ba wani tallafi ba ne daga ƙasashen Turawa, ba wani bashi ba ne muka ci daga wani wuri, daga cikin asusun namu ne na Niger. Abun alfahari, har daga cikin magana da shi jagoran wurin taron da ya zo ya faɗi, ya ce nan da wasu 'yan kwanaki zan mu riƙa samun escadron polyvalent. Escadron polyvalent na ana nihin za a samo kenan ko wasu motoci manya wanda za a riƙa regroupant gendarme da police da garde nationale tare, nan da nan duka in dai sun ji wani abu za su tashi su ruga da gudu. Duka abu ne wanda cikin tsaro ana nan ana yi. Ƙarin kira nan da muke ma hukumar mu shine na cewa ka abubuwan nan masu kyau su tsaya a garin Niamey kaɗai, a yi su a cikin duka ville daban-daban, a yi su a cikin duka ƙauyuka, tunda Niger gaba ɗayanta ce ya kamata a gyara, ba garin Niamey kaɗai ba. Kuma a haka muke ƙara kiran duka wasu AD da gouverneur na région daban-daban na cewa su ma su tashi su kama a gyara, kuma su riƙa magantawa, su riƙa maganta ma gouvernement central idan akwai buƙatan wani abu, tare da cewa ita ma gouvernement daga central kin daga Niamey za su riƙa ba da sosai ƙoƙarin su da tallafin su dan ƙasar mu nan ta gyaru bi iznillah. Cikin gaugawa yau labarurruka namu kenan, sai mu haɗu da ku a sauran bidiyoyika. Allah ya ƙara kama mana, Allah ya sa mu dace.